Labari da ɗumi-ɗuminsa yana cewa rahotanni daga kafafen yada labarai daban-daban sun bayyana cewa shugaban Amurka Donald Trump an gabatar masa da wasu tsare-tsaren soja daban-daban da suka hada har da yiwuwar kashe jagoran Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Ayatollah Ali Khamenei, da kuma ɗansa wanda ake ganin na iya zama magajinsa. Wani babban mai ba shugaban Amurka Trump shawara ya bayyana cewa an shirya matakai daban-daban domin fuskantar kowane irin yanayi da zai iya tasowa a turka-turkar ƙasar ta Amurka da ta Iran, ciki kuwa a zaɓin da aka gabatarwa da shugaba Trump har da zaɓin da zai shafi jagorancin addini da na siyasa a ƙasar ta Iran. Sai dai majiyar ta ce babu wanda ya san wane mataki ne shugaba Trump zai zaɓa, domin har yanzu ba a bayyana matsayarsa ta ƙarshe ba akan batun. A gefe guda kuma, rahotanni sun nuna cewa jagoran Iran ɗin Ayatollah Khamenei shi ma ya tsara matakan gaggawa domin tabbatar da ci gaba da shugabanci idan aka samu hari ko yunkurin kashe manyan shugabanni, ciki har da shi. Jaridar ƙasar Amurka ta New York Times ta rawaito cewa an tsara matakai har guda huɗu na maye gurbin muƙaman soja da na gwamnatin ƙasar Iran. Jaridar New York Times ne ta rawaito cewa an tsara matakai har guda huɗu na maye gurbin muƙaman soja da na gwamnati idan har aka samu matsala ga manyan shugabannin ta ƙasar Iran. An ce Ali Larijani, wanda ke riƙe da muƙamin sakataren majalisar tsaron ƙasar ta Iran, an ɗora masa alhakin tabbatar da ɗorewar tsarin mulki idan aka samu wani hari ko kisan gilla, musamman wannan takidi na ƙasar Amurka da take shirin tarwatsa tsarin shugabancin musulunci na Ayatullahi a ƙasar ta Iran. Wannan ci gaba na zuwa ne yayin da Amurka ke ci gaba da barazanar kai hare-hare kan ƙasar ta Iran, musamman a daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawa kan shirin nukiliyar na ƙasar Iran. A tattaunawar baya-bayan nan dai tsakanin Amurka da ƙasar Iran da ta gudana a birnin Geneva na ƙasar Switzerland, inda jami'an Amurka suka ce an samu wani ɗan ci gaba, amma yanzu akwai muhimman bayanai da ke buƙatar ƙarin tattaunawa, musamman kan buƙatar Amurka na ƙasar Iran ɗin ta dakatar da shirinta na nukiliya baki ɗaya. Shugaba Trump dai ya ba wa Iran wa'adin kwanaki 10 zuwa kwanaki 15 domin cimma yarjejeniya ta hanyar yarda da muradan Amurka da bukatun Amurka, matakin da kuma masana suke ganin ya ƙara tsananta yanayin siyasa da kuma dagulewar alaƙar diflomasiya tsakanin ƙasar Amurka da ta ƙasar Iran. Babban abin da ke janyo saɓani dai shine batun tace uranium, wanda ya kasance sinadarin da ƙasar Iran ɗin take amfani da shi domin samar da makamashinta na nukiliya, wanda Amurkan take kallo a matsayin barazana ga tsaronta, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya. Amurka dai da Isra'ila suna buƙatar ƙasar Iran ta dakatar da duk wani aikin tace uranium tare da rushe cibiyoyinta na nukiliya, abin da ƙasar Iran ɗin ta bayyana a matsayin abin da ba zai yiwu ba, domin tana ganin matuƙar ta yi haka ana neman a mayar da ita abin da Hausawa suke kira da kyanwan lami, wadda ba za ta iya wani kataɓus ba kenan, kuma ba za ta ƙara kwarjini ko ba da tsoro a idon duniya ba. Kamar yadda masu sauraro za ku sani, Amurka da dage cewar ƙasar Iran dole ta daina tsarinta na samar da shirin nukiliya. Ƙasar Iran kuma tana kallon samar da nukiliyar a matsayin wani abu da zai taimaka mata wajen ciyar da ƙasar ta gaba da kuma samun kwarjini da faɗa a ji a tsarin siyasar duniya. Haka kuma Iran dai ta dage cewa tana da haƙƙin ci gaba da wani ɓangare na aikin tace makamashin uranium domin samar da nukiliyar ta domin dalilai na zaman lafiya, ba na ƙera makamin nukiliya ba wanda zai zama barazana ga duniya. Rahotanni sun ce shugaba Trump na nazarin wani shiri da zai baiwa Iran damar yin ƙaramin aiki na tace uranium ɗin, muddin ba za ta iya samar da makamin nukiliya wanda Amurkan take ganin hatsari ne ga muradanta a yankin Gabas ta Tsakiya ba da kuma ƙawayenta irin su Isra'ila. Masu shiga tsakani dai daga ƙasashen Oman da Qatar sun bayyana cewa duk wata yarjejeniya dole ne ta zama wadda kowane ɓangare zai bayyana a matsayin nasara, kuma ta samu amincewar Isra'ila da ƙasashen yankin Gulf irin ƙasar su Saudi Arabia da yankin ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da su Qatar.
Ministan harkokin wajen Iran dai a wannan yanayi, wato Abbas Araghchi, ya bayyana cewa yarjejeniya mai kyau dole ne ta kula da muradun ɓangarorin biyu tare da samar da mafita mai adalci. Ba wai kawai Amurka ta ta ikirarin dole ne a yarda da muradanta da kuma shawarwarinta da bukatunta ba, dole ne ita ma ta girmama bukatun ƙasar ta Iran. A lokaci guda kuma, jami'in Amurka, ko mu ce wato ɗan aike na musamman mai kula da harkokin Gabas ta Tsakiya na ƙasar Amurka, wato Steve Witkoff, ya ce shugaba Trump na mamakin dalilin da ya sa Iran ba ta amince da matsin lambar da ƙasar tasu ta Amurka take yi mata ba zuwa yanzu. Ya ce shugaban na ƙasar Amurka Donald Trump yana da zaɓuɓɓuka da dama a gabansa, amma yana son fahimtar dalilin da ya sa ƙasar Iran ba ta sauya matsayarta ba duk da matsin lambar da ake yi mata. A cikin ƙasar ta Iran kuwa, ana fuskantar tashin hankali sakamakon zanga-zangar fararen hula da ta sake bullowa, ciki har da zanga-zangar ɗalibai a ƙarshen makon nan da ya gabata. Masu sharhi dai na ganin cewa haɗuwar barazanar soja daga Amurka da matsin lambar cikin gida ta zanga-zanga na iya ƙara dagula yanayin siyasa a ƙasar ta Iran. A halin yanzu dai dakarun Amurka na ci gaba da zama cikin shiri a yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da ƙasar Iran ma ke gudanar da atisayen soja, ciki har da haɗin gwiwa da sojojin ƙasar Rasha a mashigar ruwa ta Hormuz, duk ita ma a shirin da take yi na nuna shirinta da kuma tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Masana harkokin siyasar duniya dai sun ce makomar wannan rikici za ta dogara ne da yadda ɓangarorin biyu na Amurka da Iran za su iya daidaita matsayinsu ta hanyar diflomasiya ko kuma su ɗauki matakin soja. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari domin kawo muku sabbin bayanai a duk lokacin da aka samu wani labari da ya bayyana dangane da wannan turka-turka tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran da kuma abin da ake kallon yiwuwar ɓarkewar yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashe biyu.